To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An yi gargaɗin cewa miliyoyin jama'a a duniya za su iya fama da mummunan ƙarancin abinci bayan Rasha ta hana Ukraine hitar da tsaba zuwa waje. Wazirin Jamus ya gana da shugaban Afirka ta Kudu a ƙarshen rangadin da ya kai a wasu ƙasashen Afirka da suka hada da Nijar. Hotuna kenan da China ba za ta so ku gani ba. Bayanai ne na da aka yi sata samu aka kuma miƙa wa BBC na al'ummar Uyghur da ake tsarewa da kuma soyawa tunani a ƙasar. Ana ƙara nuna damuwa kan tasirin da yaƙin Ukraine ka iya yi game da batun samar da abinci a duniya. Ukraine da yana gaba-gaba wajen sayar da tsaba, kuma wannan batu ya kasance a saman ajandar taron ƙasashe kan tattalin arziki a Davos. Da take jawabi a taron kolin a Switzerland, shugaban hukumar Turai Ursula von der Leyen ta zargi Rasha da yin amfani da abinci a matsayin makamin yaƙi a Ukraine. Ta ce Rasha na ƙwace tsaba da kuma hana jiragen ruwa gusawa a yankunan da ke ƙarƙashin ikonta. To shi kuma shirin samar da abincin Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana takunkumin da Rasha ta sa wa tashoshin jiragen ruwan Ukraine ne da cewa shelar yaƙi ce akan samar da abinci a duniya. Shugaban Poland ya yi babban gargaɗi a taron na Davos kan tasirin da rashin hitar da abinci daga Ukraine ka iya yi a Afirka.
Jeżeli się okaże, że w Afryce Północnej jest klęska głodu,
Idan aka samu barkewar yunwa a arewacin Afirka, aka kuma kasa samun kayan abinci daga Ukraine, duka Spain da baki ɗayan kudancin Turai za su iya fuskantar wata babbar matsala ta kwararowar 'yanci rani. Saboda mun kwana da sanin cewa za a iya samun irin wannan mummunan matsala da kuma haɗarin da ake fuskanta na tashin hankali a arewacin Afirka da sauran sassan duniya, to ya kamata mu yi iya ƙoƙarinmu domin tabbatar cewa Ukraine ta iya fitar da kayan abincinta zuwa ƙasashen waje.
Ukraina mogła wyeksportować swoje.
Wazirin Jamus Olaf Scholz ya ziyarci Afirka ta Kudu a ƙarshen rangadinsa a Afirka, inda ya tattauna da shugaba Cyril Ramaphosa kan batun sabbin hanyoyin samar da makamashi da kuma zuba jari. Tun farko Mr. Scholz ɗin ya je Senegal da kuma Niger, inda ya ziyarci sojojin Jamus da ke aikin ba da horo a yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel. To ko ina muhimmancin rangadin wazirin na Jamus a Afirkar? Ga Abdulrahman Alkasim, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a jamhuriyar Nijar.
Idan ka ɗauki kamar zuwarar nan ta ƙarshe da yake Afirka ta Kudu, tana da alaƙa da makamashi, wanda su ƙasashen Turan bayan wa'annan matsaloli da suke fama da su a yanke su, musamman wannan yaƙi na Ukraine da Rasha, to dole su samu wata hanya da za su samu makamashi saboda ba a san inda za a ba. Saboda ɗauki ɗaya ɗaya idan ba a yi hankali ba yana iya kaiwa ga gare su gaba ɗaya ko ya kai ga kowace ƙasa, tunda yanzu matsalar ta shahi Finland. Saboda ayyana niyyarta ta shiga NATO, kaga abubuwan da suka biyo baya. Banda haka, kaga ziyarar da suka yi Afirka ta Yamma, musamman ƙasar Senegal ko ƙasar Nijar musamman, wadda kusan ta zama ita ce wata gada wadda ke da shiga tsakanin dimokuraɗiyya da mulkin kama karya na dawowar sojoji, kuma ta zama ita ce katanga wadda ta hana ayyukan ta'addanci na yammacin Afirka su game da junansu, tunda duk lokacin da gadan nan ta Nijar ta rubta, to kaga da Mali da Najeriya, arewa maso yamma ko arewa maso gabas ta Najeriya in suka haɗu, to kaga shikenan babu ECOWAS, babu ƙasashen yammacin Afirka, babu Turai, babu ƙasashen Larabawa na yankin, saboda komi rubuta zai. To shi yasa nake gaske ta neman kawo gudunmuwa da kuma yaba ma ayyukan da ake yi a jamhuriyar Nijar bisa neman ganin demokaradiyya ta ɗore kuma da tattalin arzikin ƙasa ya girku.
Za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a Najeriya sun ce suna neman 'yan bindigar da suka hallaka akalla mutum 12, ciki har da wata mata mai juna biyu da 'ya'yanta huɗu a jihar Anambra. Kashe-kashen da suka harzuka jama'a a kafofin sada zumunta sun faru ne kwana ɗaya bayan an gano gawa wani ɗan siyasa da mataimakinsa a daddatse a wannan yanki.
Sri Lanka ta ƙara farashin mai da fiye da kashi 20% na diesel kuma sama da kashi 35 cikin ɗarin, yayin da ƙasar ke fama da ƙarancin man fetur da abinci da kuma magunguna. Har yanzu dai ƙasar ba ta da ministan kuɗin da zai jagoranci tattaunawa da asusun IMF kan batun beli. Wasu takardun da BBC ta gani waɗanda aka ce an sato su ne daga kwamfutocin 'yan sandan China sun nuna yadda ake harbin fursunonin Uyghur kai tsaye idan an kama su suna ƙoƙarin tserewa. Dubban hotuna sun yi ƙarin haske akan wani tsarin sirri na kulle jama'a. Ɗaurarin da aka ga alamun suna da ra'ayin musulunci ana yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru da yawa. Kafofi masu zaman kansu na iya tabbatar da gaskiyar bayanan masu yawa. Gwamnatin China dai ta yi watsi da ikirarin cewa ana tsare 'yan Uyghur a yankin ba bisa ka'ida ba. Ta ce labaran ƙarya ne. Ga Ibrahim Mijin Yawa da fasarar rahoton John Sudworth, wanda ya kwashe shekaru da dama yana aiko da rahotanni daga Xinjiang a matsayin wakilin BBC a China.
Waɗannan su ne fuskokin da China ba ta son mu gani daga cikin tsarinta na garkame ɗimbin mutane a kurkuku a Xinjiang. Gwamnatin ƙasar ta jima tana musanta cewa tana gudanar da sansanonin tsare 'yan Uyghur, tana mai dagewa akan cewa makarantu ne na koyar da sana'o'i ga ɗaliban da suke so. Hotunan guda kusan 3,000 na nuni da yadda a zahiri aka yi wa gabaki ɗaya al'ummar Uyghur ɗaukar ɗauki ɗaiɗai. Mafi tsufa a cikinsu tana da shekaru 73 aka tsare ta, shekaru 15 kuma mafi ƙarancin shekaru. 'Yan Uyghur waɗanda ke magana da harshensu na Turkiyya da al'adunsu na Musulunci da kuma asali a wani yanki da ke da tarihin nuna wariya da kuma rikici, sun jima suna fuskantar tsauraran ƙa'idojin gwamnati. Sakamakon sukar da suke sha game da sansanonin, hukumomi sun kai 'yan jarida domin nuna musu yadda 'yan Uyghur ke bukukuwansu na al'ada, sannan suka ce ana ganar da su game da nisantar tsatsauran ra'ayi.
Yes, this is classified internal government information.
Waɗannan bayanan sirri ne na gwamnati.
Bayanan waɗanda aka ce wani ne da ba a san kowaye ba ya yi kutsen samo su daga kwamfutar 'yan sanda a Xinjiang. An miƙa su ne farko ga Dr. Adrian Zenz, wani malami a Xinjiang, wanda shi kuma ya nuna wa BBC. Sun jefa ayoyin tambaya game da abin da China take faɗa.
You have police officers in heavy
Za ka ga 'yan sanda cikin shiri sosai na kwantar da tarzoma suna tsaye kusa da wasu mazajen. Ga hannayen wasu daga cikin mazajen kamar an saka musu ankwa. Saboda haka wannan babban al'amari ne game da hotunan. Dole na tashi na tafi wani wajen domin na ɗan huta. A lokacin da na soma kallon waɗannan hotunan a cikin kwamfuta ta a gida, abin ya taɓa ni.
I was overwhelmed.
Bayanan kuma na ɗauke da ɗaruruwan shafuka layi bayan layi na tsauraran hukuncin ɗaurin gidan yari da aka tanadar domin musulmi, wanda za a aiwatar tare da sansanonin da aka samar na tsare ɗimbin 'yan Uyghur. An yanke wa Tursun Khadir hukuncin ɗaurin shekaru 16 a gidan yari saboda kawai ya tsaida gemu. Aka kuma aske masa abin da ke nuna shi ɗan Uyghur ne ta ƙarfi. Ta hanyar yin magana da 'yan Uyghur da ke zaune a wurare kamar Turkiyya, BBC ta sami damar tabbatar da bayanan, wanda kuma ya nuni da mutane ne na zahiri a ciki. Misali, Mahmud Tohti ya san da cewa an kai babban ɗansa gidan yari, amma bayanan sun sanar da shi yawan shekarun, shekaru 15 saboda aikata laifukan ta'addanci.
Ne günahı var, ne günahı var?
Ko da yake kamar yadda shaida ta nuna, kasancewarsa musulmi shine kaɗai dalilin da aka sa shi a ciki. A martanin amsar da suka bayar, ofishin jakadancin China a Amurka ya fitar da wata sanarwa yana mai cewa a halin da ake ciki na aikin daƙile ta'addanci mai matuƙar mahimmanci da sarƙaƙiya a Xinjiang, hukumomi suka yanke shawarar ɗaukar matakai masu ƙarfi da kuma tasiri na sauyawa mutane tunaninsu ta yadda mutane za su zauna lafiya cikin farin ciki da rayuwa mai inganci, ko da yake ba su yi ƙoƙarin taɓo batun bayanan da aka yi kutsen samo su ba kai tsaye. Bayanan sun kuma haɗa da waɗannan hotunan har wa yau, daga inda ake tsare da mutanen da ke nuna ƙarin shaidar mummunan yanayin da ake tsarewa da kuma sauya tunanin mutane, ba kuma don abin da suka aikata ba sai don su suwaye.
To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.